Yana da wadataccen guzuri allati yastaghni biha, wanda zai wadatu da wannan abinci daga roƙe-roƙen mutane. Ko wannan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana roƙo baya da kyau. Kan mutum ya ɗora rayuwarsa a roƙo, sana'arsa roƙo, sana'arsa roƙo, ko da in an ce roƙo da wannan ake nufi to maula. Qala ta'ala: wa tazawwadu, ku yi tanadi. Ku yi tanadin duniya kaga jiki, ku yi tanadin ikhlasi lahira. Fa inna khayra zadi taqwa, fiyayyen tanadi tsoron Allah. Wattaquni, Allah ce ku kiyaye ni, ku yi abin da na ce, ku fa bar abin da na hana. Ya ulil albab, ya masu hankali, don da su Qur'ani yake magana. Fa amara subhanahu bitazawwud, Allah da ya yi umarni a yi tanadi. Wa huwa akhadhu zadil kafi, shine tanadi sosai, uslubi ainihin mallakan cikakken guzuri, alkafi li safarihi, wanda zai wadaci mutum a tafiyarsa, zihaban wa iyaban, zuwa da dawowa. Banda wannan guzuri, wa tawfirul markubi almunasib, da shirya abun hawa da ya dace da zamani, alladhi yahmiluhu fi safarihi, wanda zai ɗauke shi zuwa ga tafiyar nan nashi, wa yublighuhu ila baitillah, wannan abun hawa ya kai shi ga ɗakin Allah, thumma yarudduhu ila watanihi. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Wasabilu, shi wannan sabili, alladhi ishtaratahu Allah istita'atahu, wanda Allah ya sharɗanta samun damansa, huwa zadu da ake ta magana, cikakken guzuri, wal markub, da lafiyayyen abun hawa, almunasib fi kulli waqti bihasabihi, a kowane zamani da irin abun hawa. Da ana zuwa da jakuna, raƙuma, yanzu sai ƙarafa. Walamma kana unasun yahujjuna, da ta can akwai mutanen da kan je aikin hajji a zamanin Annabi bila zadi, sai su tafi ba guzuri, kawai mutum sai ya taka ya tafi aikin hajji. Wa yusbihuna ala alal hujjaji, su zama nauyi akan alhazai, ai ta barace barace, ai ta roƙe roƙe. Su kuwa al'umman Annabi Muhammadu, Allah ya hana masa yin roƙo. Wa yaquluna nahanu mutawakkilu, mun dogara da Allah. Ka tafi ba guzuri saboda kai kana tinkahon wasu za su ba da sadaka, baka zama mutawakkilu ba, ka zama mutawakilu. Ka jingina bukatunka zuwa ga jama'a badalan ka jingina bukatanka zuwa ga Allah, ka yi ittikhadul asbabi kamar yadda yake. Nahahumullahu an dalika, Allah ya hana su ta harshen Annabi. Wa amarahum bitazawwudi, ce ku tanadi bima yughnihim anin nas, abunda zai wadata su daga mutane. Fa qala ta'ala: wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Walamma kana unasu, yau ka rubuta ana unasun ne, kun gyara. Walamma kana unasu, lokacin da aka samu wasu mutane, yadhunnuna, su suna ɗauka, annal ittijara wat takassuba fi mawsimil hajji la yajuzu lil hujjaj. Suna ɗaukan yin sana'a a lokacin aikin hajji, mutum ya sayar da kaya a can, ya saro kaya, ai ya saba da aikin hajji. Kaga wannan sun tsananta, sun zaƙe, dole a dawo da su baya. Sai ga aya Allah ta'ala ya saukar: laisa alaikum junahun, ba laifi ne ba gare ku alhazai maza da mata, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala, abu mai riba daga Ubangijin. Kuna iya sarowa, kuna iya kaiwa ku sayar. Bayyana subhanahu fi hataini al-ayatayn al-karimatayn. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani Wannan ayoyi guda biyu masu albarka, annahu la budda min akhdhi zadaini. Dole a samu guzuri guda biyu. Wanne da wanne? Zadu safari lid duniya, guzurin tafiya a duniya. Shine bit ta'ami wash sharab, abinci da kuɗi ko abun sayan abincin, abun sayan abun sha. Alkafiyatai ne cikakku wadatattu ila nihayatir rihla, har tafiya ta ƙare, ka je ka dawo. Wa zadu safari, da guzurin tafiya kuma lil akhirah. Tunda wannan ibada tafiya ce zuwa ga lahira. To dole ita ma ana mata tanadi. Wa zalika bil amali salih, da aikata kyawawan ayyuka. In mutum ya tafi aikin hajji nan zai daɗa zama salihi sama da da. Wal ibtiadi anil ma'asi, da nesatan duk wani nau'in sabo. Thumma bayyana subhanahu annahu muzawalata tijara. Sannan Allah ya magana cewar yin sana'a a lokacin nan, kasuwanci, wal iktisabu, da neman halal, wa talabur rizqil halali, inda abun ba haramtacce ba, la ya ta'aradu ma'al ibada, bai karo da bauta ba. Idza lam yatagi, idan kasuwancin nan bai tsallake ala waqtiha lokacin ba, ta kai har mutum ya rasa wasu ayyuka saboda kasuwancin, ko yawa yi gari yana wani aikin shaf shaf. Kamar yanzu misalin kaga kasuwancin yau, ya zama mutum ya waye gari zai je sallar juma'a shaf shaf saboda kasuwanci, wannan kasuwanci ya haramta. Aiki ya sa mutum ya sallar juma'a shaf shaf, ba a same shi yadda ya cancanta ba, wannan aiki ya haramta. Wajibi ne duk aikin da za ka yi idan juma'a ne zama da sauƙi, 11, 12 kana masallaci, ƙarfe 1, ƙarfe 2 za ka yi 3, wannan bai dame ka ba, dama ranar ta juma'a ce. Ta ma ce ka matse ka tafi da gudu, ka rugo da gudu ka dawo. Wannan abu ya takura, wannan kasuwanci ya taɓa gefen addini. To haka nan a aikin hajjin ma, in dai wannan kasuwanci lam ya tsagi ala waqtiha wa lam yushghil anha, bai ɗauke mutane daga wannan ibada ba. Kama anna zalika, kamar misali da dama a wurin wazi, in an kai kaya ana ya kai kaya sar, amma fa kada kayan nan ya hana jin wazi. Ka'ida lokacin da duk aka ce to yanzu an fara, za a fara wazi, to don mai kaya rufe. In an gama a buɗe. Ko da an zo an ce nawa ne kaza, nawa ne hula, nawa ne asuwaki, nawa ne littafi, ce a yanzu ya rufe, sai an tashi. Ina son ka, in kana so ka sai ka zo kafin a fara hawa mimbari. To lokacin nan ka je ka sayar yayi, amma yanzu ba za a sayar maka ba ko nawa za ka saya, sai bayan ainihin liman ya sako daga mimbari, mai wa'azi gaba ɗaya an kulle an yi du'a'i an tashi. Kama anna zalika la yatanafa ma'a tawakkuli, kuma bai hana tawakkali ba, domin shi kasuwanci ittikhadul asbab ne. To amma ittikhadul asbab ba zai bari ya taba asali ba. Thumma la budda liman yuridu al-hajja. Banda wa'annan abubuwan duka tanadi, ba makawa ga duk wanda yake son zai je hajji a nan da can ma, an yi wafira li ahlihi, li ahli baitihi, ya wadata iyalan gidansa, ma yakfihim minan nafaqa, abunda zai ishe suna abinci, ba almubazzaranci ba, yadda ake ci kafin to yadda zai je aikin hajji bar musu abincin da ake ci ila an yarji ilaihi. Tunda duk musulmi ya sa abin da yakan ci a wata. Wani ya ware sati, wani wata, wani in iyalansa ma na da tarbiyya sai ya ware musu abincin shekara, gashi nan wannan abu, gashi nan mun yi lissafi, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, gashi nan na shekara ne. Idan wannan mutum kila ba shi da shi ko kuma tarbiyya ba ta ishe su ba, to ga na wata nan. A na mako mako. To kaga dun zai je aikin hajji ai ba wani sabon abu. Sai ta da musu abincinsa na watanni. Wala yajuzu lahu, bai halatta ga Alhaji daga alhazai an ya tarukahum, ya bar iyalansu biduni nafaqa, ba da abinci ba. A bayan ustazu ne ya samu kujera, shikenan wannan ya tura masa kaza gida, wannan ya tura masa kaza gida, wannan ya tura masa kaza gida. Kafin ka je ka dawo an rusa ma iyalin gaba ɗaya.
Tunda halal da haram za su dinga turo musu matan malam, iyalan malam. Daga nan a lalata maka su, in suka dawo sun fi ƙarfinka. Tunda abin da ba ka ci ma an turo musu. Ba alheri ne ba wannan, sharri ne a turo ma sama da abin da kake ci a iyalanka, a ɓata ma iyali a baka da su. To saboda haka nan tabbatar da cewa kana da abincinka ka tanada na halal. Kada wani ba ya ce ka yi tafiya, wani mutum ya dinga ce wannan ya tura abinci, a tura abinci gidan malam, a tura wannan sun cuce ka. In ma ka hana wani zai tura a ɓoye, sai ce ai kun san malam akwai kunya, akwai tsantseni. A samu matan a ce musu kun ga mu da ku ba irin malam ba ne ba, shi malam zai iya abun da yake ba za mu iya ba, mu kasan sai da ɗan abun nan a haka. Shi kenan sai su haɗa baki sai ku yi shiru kar ku gaya masa. Su rusa ma iyali, su rusa ma yaya, duk su kangare. Yana duk wanda ya ce haram tarbiyyarsa zai wahala. Duk musifan da muke samu daga mafi yawancin musifofin da ake samu ‘ya'yanmu ne suka ci haram. To daga cin haram, daga cin menene, duk gaba ɗaya sai ku taru ku narke. To bai kamata ba mutum ya ba su biduni nafaqa. Aw yanqusu min nafaqatihim, ko ya rage, ya duba abin da yake kashewa a wata sai ya rage. Min ajli an yuwaffira ma yakfi lil hajji. Wannan ba dole ba ne ba. Kujera ka baka ba guzuri ka batta, Allah ya yafe ma. In ka samu dama shi kenan, shiga kujera ka nemo guzuri ce ban da shi. Riƙe kujerar ka, Allah bai ɗora min ba. Liman istata, ana lam astati. Fa innahu fi hadhihi al-hala, a wannan halin mutum ya fita ya bar gida ba guzuri, babu cikakken abinci irin wanda ake ci, athimun a hajjinsa. Mai sabo ne a hajji. Maimakon ya samu lada, zunubai za a rubuta masa. La ma'ajur, ba shi da lada. Qala sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mar'i ithma. Laifi ya kai laifi ga ɗan adam. An yi zayyi a manyan kulu, ya tozartar da ya yi banza da wanda yake ciyarwa, ya ta shan wahala. Dole ne abin da ka saba kana ba su nan, to a cika alkawari. To hajji ma bai sa haka ba, bai sa mutum ya tafi ainihin ya abin nan ba. Ya tsaya in babu ba dole. Kama anna alaman yuridul hajji, wannan ɗaya kenan ya wadatar da gida in ka ɗauke shi ɗaya. Banda nan ya waje ba akan mai son jin aikin hajji an yi saddidar duyuna, ya biya bashi. Bai halatta ka tafi aikin hajji ana bin 'ya'yanka kuɗin makaranta. Ba shi dama ka biya. Bai halatta ka kama hajji aikin hajji, ka tafi aikin hajji ana bin ka kuɗin me, kuɗin haya gida. Bai kamata ba. Ko ana bin ka kuɗin hayan, kuɗin wuta ko kuɗin ruwa. Ibada za ka. Wannan ibada ba dole ka dawo ba. Jirgi nawa suka halaka. Ana aikin hajji ma wani tsautsayi, wani abin ya je faɗo maku. Wa zai biya ma ka mutu ana bin ka bashi. Bashi ko bala'i ne dukkan bala'i. Sau da kanan bai halatta ka tafi aikin hajji ana bin ka kuɗin makaranta baka biya ba. Ana bin ka kuɗin haya baka biya ba. Ko ana bin ka kuma dai bashin da ake bin ka. Wannan abubuwa ne da ake kallon sa kamar 'yan ƙanana ƙanana, kamar ba komai ba. Ina tuna wani ɗan uwana yana ba da labari, wani na zaune a gidansa yana haya. Kusan shekararsa guda bai biya ba. Zai same shi ce to baba yau Allah ya sa bana zan je aikin hajji, ce to a dawo lafiya. Bai ce masa komai ba. Ije bayan je aikin hajji dawo ce mun dawo lafiya, ce to sannan ku da zuwa. Sannan ya ce to a bani wata 3 zan tare gidana. Ya ce Allah ba da sa'a. Ya kwashe kayansa ya tare bayan wata 3. Ya ce ya gode, bai ce masa uffan ba. Shi ne da ya kwashe kayansa na ce ka sa 'yan haya, ya ce a hani da ɗan haya har abada. In gina gida in sa mutum haya. Kowa ya shi har abada. Ya za ka yi da wayannan ɗakuna? Ya ce shirin ka za ka gani. Makarantar allo zan buɗe. Ya buɗe makarantar allo.
Ana alifin ba'un ma'aikaci ne ya kai manajan kaza. Bokonsa na farko ma in boko na Ingila yi. Amma ya yi karatu, iyayensa sun ba shi tarbiyya, ya ce da ni da haya. Na ce masa to ai ya yi cikin gida, ya yi kusa da falon ka can, za su dinga yi maka ɗauke-ɗauke. Ce ƙyale su, na banza ma sun ɗauka balle su. Su ita ɗauka. Ai ta tai ni ma sa ido mai ta karafkiya kuma talikin nan ya iya jurewa wajen kusan kafin ya mutu na jin ya haddadar da mutane wanda suka gama sun fi mutum 20. Daga nan waɗanda suka yi nisa kuma har yanzu makarantar tana nan, Allah ya mata albarka, ana gurzawa. Shi ce to haka, to a ce ka kama hanya har ka san za ka je aikin hajji ana bin ka bashi baka sani ba. Ana bin ka bashin kuɗin haya ko kuɗin 'ya'yan makarantanka ko kuɗin kaza ɗinka, ƙanana ƙanana, ba a magana wayancan manya-manyan ba su suwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ma'ana alaikum salam.
Algatu malam, kaman wurin aiki haka sukan yi adashe na zuwa aikin hajji.
Eh.
Kamar in aka tara ma wannan shekara ya tafi, to shekara mai zuwa kuma sai a tara ma wani sai ya tafi.
Eh.
To wannan bashi sai ya juyo kan mutum sannan zai je aiki.
Eh, in yi juyo kan mutum ƙarshen ta kila shi ya fara ɗauka.
Eh, na'am.
Kaga akwai ba su so a nan. Bai kamata ya tafi ba sai yana da abin da za a biya da shi. Ka san dai ran da kaman ina zaton ran da ka mutu komai naka ya tsaya. Albashi, maganan albashi babu, sai dai ɗan abin da aka tara ma da ake cewa ana tarawa. Amma daga yanzu wannan ba abu na, sai dai in ka san haka ka daɗe kana aiki a yanzu aƙalla abin da za a baka zai kai kaza, za a iya samu a ciki, to sai ka rubuta iyalai ka gida. Kaga ka bar abin da za a biya da shi. Amma ka san babu, to bai kamata ka tafi ka fasa wannan aikin hajjin, kai wani abu ka biya bashi da wayannan kuɗin. Don da mai kai ne ka fara ɗauka ba a san nan gaba wajen wata 12. Ai kaga aiki ne. Amma kana da abin da ka tanada wannan babu laifi haka. To dole mutum ba zai tafi aikin hajji ba sai ya biya basusuwa. An yusaddida duyuna allati alaihi aw yuwaffira laha, ko ya tanada mata ma yusaddiduhu, kaman naka kenan ma yusaddiduhu. Imma kila yana da wani kangon gida, wa imma ina da kaza, inda misalin wancan din ne. Ka sai ɗan gidanka, kana da wasu 'yan shanunka, kana da wasu 'yan awakanka, kana da wasu kaddarorinka, to in ka mutu ma ga abin da za a sayar a biya, sai ka rubuta. Zan tafi aikin hajji amma bashi ne. Na yi kaza, na yi kaza. Idan na mutu kafin komai, kafin ku cire gadon ku, a biya bashi. In an gama biyan bashi, to daga nan sauran dukiyar da ta rage ma ita ma kila ka biyo ta da cewar to abin da ya rage ku kasa shi uku. Allah ya bani kashi guda, ku sami shi a wuri kaza, ku kuma ku sha lagwadarku da sauran kashi biyu. Ne kuma sai abin da hali yayi. Mun haɗu a can. To haka ya kamata. Fa in lam yakul ladaihi min al-mal, idan bai da dukiya ma yakfi li nafaqatil hajji, wanda zai isa aikin nan na haji, wa sadadi daini, da biyan bashin nan, fa innahu yuqaddimu sadadad dain, sai ya gabatar da biyan bashi. Wala yajuzu lahu an yahujja fi hadhihi al-hala. Bai halatta yi hajji a wannan matsayin ana bin ka bashi ka kama hanya ka tafi aikin hajji. To ana ibadodi. Dan da gani yake mutum ya je aikin hajji nan kaman ya gama samun aljanna. Ƙarshen ta ka je aikin hajji nan ka dawo da zunubi a kanka.
Assalamu alaikum. Karamakallah, kaman bashin NEPAn nan.
Eh?
Kaman bashin NEPAn nan.
Bashin ne faye.
NEPA. Za ga wani lokacin bil ɗin ya hau ne kawai baka san dalilin hawan shi ba.
Eh, za a je a warware. A je a warware. In kuma haka ba ka cire wutan. Da abin da zai je a can lahira a waye gari ka ɗauki nauyin aje ana wani dogon shara, ka cire wutan, wutan dole ne. Ko kuma ka nemo nefa ga mitoci nan wanda iya kuɗin ka iya abin da ka sha. Alhamdulillah, gashi ma an saita abun da ne aka yi wata muguwar mita, in ka shekara ainihin baka biya ba sai ka biya harajin watanni duka. Sai ka biya harajin wata 12. Ko da baka sha ba to za ka biya harajin. To amma yanzu in ka ja, in ka sa ka ja shi kenan kuɗinka, in baka sa ba tana nan a ajiye. Illa ya kace a gama 'yan tuhunce tuhunce ice ko baka yi wata dubara ba, saboda mutanen mu suna dubara.
Ka makala ka makala, sai ka samu wata kwana sai ka sarƙa. Shi kenan kai ta shan wutan. In an zo fitan ba ta ji. To sai ku zo ku duba. Tunda kai gwani ne, su ma suna da gwanaye. Za a zo a duba a gano ya kai. Amma ka zauna irin kullum su zo ɗin nan, sai dai a sallame su. Kullum a zo a yi zage-zage, a yi zage-zage gama, to shi kenan, to kai ne matsiyaci, ku ne ma matsiyata, to ga kaza, to ga so shi kenan. Amma fa ka je kai ƙoƙari ka biya. Shi kenan mayar ma da wuta, shi kenan. In sun tafi a tura musu zagi. Za ku je za a tara a je lahira. Wannan abun gobe mutum zai gani ya shiga hauka, yana mali hazal kitabi. La yugadiru sagira wala kabira illa ahsa. Wannan wani irin bincike ne. An tattara min komai, ba ƙarami ba babba, yadda aka taro su. Masa afal. Ina an gama, an loda ma.
Akaramakallah.
Na'am.
Wanda ya rubuta cewa a biya daga cikin abin da ya tara, 'ya'yan kuma suka ce ba za a
A wannan su da Allah ya gama ai. Suka ce su ba su yarda ba, su ba su sani ba, amma dai kai yadda za a sani. Kaga ka rubuta musu ka ajiye, ka nemi shaidu an ajiye, ga takarda sun gani, wane na nan, wane na nan, akwai na cikin gida, akwai wajen gida, suka ce dukiyar mu ce ba dukiyar ka ba, ba abin da ya dame ka. Shikenan sai a ba su. In shi mai kuɗin ya ba su shikenan, ya ce musu sai a lahira ba komai, shikenan sai a lahira.
Assalamu alaikum. Akaramakallah, sau tari da yawa mutum zai rubuta ga wanda yake bin shi bashi da kuma abubuwan da ke kansa. To wannan in dai har za ka yi wannan tafiya aikin hajji, wajibci ne sai ka bar wasiya akan duk irin waɗannan abubuwa.
Dole sai ka bari. Ai za ka tafi ne a matsayin ba za ka dawo ba. Yanzu fito wannan da na yi daga ɗaki, ya kamata na fito da niyyar kila ba zan koma ba. Duk abun da ban san a gani yanzu na bari shi. Na kwashe na zubar. Kila ba zan gama huɗuban nan ba. Ko kwanan nan an nuna wani mutum ina cikin huɗuba ya yi maganan mutuwa kawai. Huɗubarsa ina juya takardarsa ta ƙarshe ya tafi baya yim. Kaman wasa. Zama zai yi ne ya wuce ya zame ya kwanta ga baki ɗaya. Mutum da yake so akwai nutsuwa. Maimakon masallaci tashi la ilaha illallah an yi salati amma ba wanda ya taso sai mutum biyu. Wani mai ɗan alaman kayan aiki likita likita haka, wani mai kaman a kayan jinya jinya haka, wani mai kawai aka shafa aka shafa aka miƙe kafa kai sai aka sunguma. Sai dai wani sallah. To kai da zaka je aikin hajji, ta ina zaka sa rai zaka dawo? Dole ka tafi dai sa rai za a sa rai, amma ba tabbas. Dole ka bar gida komai a nitse. Haka ike wato yadda muke abubuwa kara zube. Malam da fa matsala. Za mu tafi fa lahira da rigingimu. Ƙwanda ka sutale ka ba su da rigingimunsu. Ka faɗi su ƙi. Wannan kuma nasu. Kama anna alal hajji yana wajaba akan duk wani Alhaji an yunfiqa fi hajjihi min al-kasabil halal. Ya kashe kuɗi ya ciyar a hajjin nan nasa daga kuɗin halal. Ba a hajji da dukiyar haram. Liyakuna hajjahu mabruran, saboda hajjinsa ya zama cikakke. Wa dhanbuhu maghfuran, zunubin zai zama yafafe, an gafarta masa. Labari ya zo daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Yana cewa annabi ya faɗa musu, idza kharaja al-hajj hajja. Idan Alhaji ya fita zai je hajji, bi nafaqatin tayyiba, da guzuri na halal. Wa wada arjilahu alal garzi, tunda zamanin annabi zamanin dawaki ne. Ya ɗora ƙafarsa akan wannan likafan. Ba akwai likafan doki ba, sai a sa ƙafar dama za a fara sawa ko idan ya taka ya riƙe sai dai ka gan shi akan doki. To idan ɗora ƙafarsa akan wannan likafar, tunda lokacin mutum zai ɗauki harama da aikin hajji, ya ce labbaik Allahumma labbaik hajjan ko umratan ko hajjan wa umratan wa hajjan. Na dahu munadi minas sama, sai dai bai jin kira. Wani mai kira can a cikin sararin samaniya zai kira shi, labbaika wa sa'adai. An ji an amsa maka, an amsa maka, an riga an azurtar da kai, an wadatar da kai da duk abin da kake nema. Saboda me? Zaduka halal, guzurinka na halal ne, warahilatuka halal, a kuɗin abun hawanka na halal ne, ma'ana kuɗin jirgi da ka biya na halal ne.
Tunda akwai kuɗin abinci, akwai kuɗin jirgi. Wannan kuɗin abincin ka guzurinka na halal ne. Jirgi da ka biya na halal ne. Wa hajjuka mabrur, hajjinka cikakke ne. Gairu ma'zur, ba na zunubi ne ba, ba ka da laifi. Wa idza kharaja bin nafaqati al-khabitha, idan ya tafi da kuɗin haram, fa wada rijlahu fi bil garzi, ya sa kafarsa akan wannan likafa. Fanada labbaik, nadahu munadi minas sama. Can wani mai kira zai kira shi daga sama, la labbaika wala sa'daik. Ba amsa ma ba, kuma ba a baka komai a wannan aikin hajji. Ba ka da rabo komai a aikin hajji. Komai yasa? Zaduka haram, wa nafaqatuka haram, wa hajjuka ma'azur. Hajjinka na zunubi ne. Ghairu mabrur. Rawahu Tabarani. Shi yasa duk abin da zaka hadisai a nan ba iyaka daidai wanda kaje. Inna Allaha ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Ayoyi ga sunan ainihin ya ayyuhal ladzina amanu kulu min at-tayyibati, ya ayyuhar rasulu kuma haka haka komai sai na halal. Kada ka yi gaggawa ka je ka haɗa ƙarya da gaskiya da ƙamuya muya da mene ka tarkata ka tafi aikin hajji. Garari ka tafi. Ka bari Allah ya baka sai ka tafi. In Allah bai baka ba, Allah zai baka aljanna. Ya ce liman istata'a. Baka da lafiyar da zaka tafi a ƙasa, ko baka da ƙwaƙwalwar da zaka tafi a ƙasa, ko babu jama'an da za ku iya tafiya a ƙasa. Ballantana ka ce ni na da lafiya zan bi su. Yanzu babu. Mushkiloli sun kai mushkiloli. Wan nafaqatu fil hajji. Dukiyar abincin da ake ci a aikin hajji ko kuma dukiyar da ake ba da wurin aikin hajji, idza kanat min kasabin halal. In dai dukiya ta halal ne, tadkhulu fi nafaqati fi sabilillah. Ma'ana duk abin da ka kashe zai shigo kaman ɗaukaka kalmar Allah. Fi sabilillah kuwa kaga karanci za a ninka maka shi 700 kenan. In dai ya shiga cikin fi sabilillah, masu ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, to ainihin kaman menene wannan sumbula ɗin nan mai ƙwaya ɗari kaza, 700 aƙalla a ninka maka shi 700. Idan ta karɓo a ninka maka shi miliyan. Idan ikhlasin ka ya kai ikhlasi, za a ninka maka shi a ainihin ya kai miliyan. Qala ta'ala wa anfiqu fi sabilillah. Ku bayar da dukiyoyinku don taimakon addinin Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ku ki ba da dukiyar. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Dallat hatayn al-ayatayn al-karimatayn. Wayannan ayoyi guda biyu masu albarka sun nuna mana ala annan nafaqata fil hajji. Dukiyar da ake kashewa wurin aikin hajji bata tafi a banza ba. Minan nafaqati fi sabilillah. Abunda duk ka kashe a aikin hajji ya zama fi sabilillah. Haythu qarana dhikra al-hajji wal umra, an haɗo jero ambaton hajji da umra bi dhikril infaqi fi sabilillah. Wa qad kana ba'd sahaba, wani daga cikin sahabbai ya kasance kada ja'ala ba'irahu fi sabilillah. Ya ba da raƙuminsa don ɗaukaka kalmar Allah. Duk inda za a je a fita jihadi ga raƙuminsa nan. An wani bai da shi. Shi ike ci da raƙuminsa, ike shayar da raƙuminsa. Amma duk inda za a fita jihadi fi sabilillah zai ce wa manzon Allah ga raƙumi nan, a ba wanda ya dace. In an dawo ya dawo min da kaya. Fa aradat imra'atuhu, sai matarsa take so an ta hujja alaihi. Ga raƙumin nan amma na fita jihadi ne. Ita kuma za ta je hajji. Fa qala laha an-nabiyyu hajji alaihi. Je ki hajji a kansa. Fa innal hajja fi sabilillah. To da wayannan an tara, ashe duk abin da aka kashe don aikin hajji fi sabilillah ne. ولهذا ذهب بعض العلماء ليس كلهم. Wasu daga malamai suka tafi, wa huwa riwayatun nema an al-Ahmad, an al-Imam Ahmad, ila anna al-hajj alhaji yu'ta min az-zakati. Ana bashi zakka li'anna min jumlati masarifiha fi sabilillah.
Wal hajju dakhilu fi sabilillah, tare da wasu malaman ba su yadda ba. Fa yu'ta min az-zakati man lam yahujja ma yahujju bihi, wanda bai taba aikin hajji ba sai a bashi shi ma don ije ya sauke farilla. Wa yajibu ala man yuridu al-hajj, har yanzu wajen tanadin nan ya wajaba ga duk mai maniyyacin zuwa aikin hajji an ya tuba ila Allah min sa'ir dhunub, ya tuba zuwa ga Allah daga sauran laifuka, ya daina ƙarya, ya daina yaudara, ha'inci, ya daina cin amana, ya daina cin naman mutane, ya daina saba alkawari, ya bar zamba a cikin aminci, da duk abun da aka san wannan mummunar siffa ne, ya tuba daga gare ta kafin aikin hajji. Wa idza kana indahu mazalimu, idan ya cuccuci mutane, ya yi wancan alkawarin aiki bai yi ba, ya yaudari wancan, ya gabtar dukiyan wancan, maimakon ka tafi aikin hajji ka warware wannan kafin ka tafi. Mazalimun linnasi fa alaihi an yaruddaha, ya maida musu da kayan su kaf ilaihi, wa ya talubu masamahatahu, ya nemi yafewansu, sannan ya nemi Allah ma ya yafe masa. Bayan ya neme su su yafe masa, ya ce Allah, na cuci bayinka da wance da wane, amma na je na biya su, mun sasanta. Allah, na ɓata wa bayinka, ina son ka yafe mini. Ko da mutum ya maka wani abu, ce ni na yafe ma, amma ka nemi Allah ya yafe maka, tun da ni ba zaman kaina nake ba, ni bawa ne daga cikin bayin Allah, amma hakkina wanda Allah ya bani mulkinsa na yafe ma, amma ka cuce ni, kuma Ubangiji na ya gani, ban da iko da shi, sai dai ka tafi wurinsa ya yafe ma. Amma in nawa ne tsakanin ni da kai yanzu, tafi aljanna, amma sauran rikici na wajen mai gidana. To idan ka neme su suka yafe maka, to sai ka nemi Ubangiji ma ya yafe ma. Sannan za ka tafi, amma ba za ka tafi aikin hajji ba. Wannan ya baka aiki baka yi ba, wancan ya baka yi rabe da rabe, wancan ya maka aiki baka biya shi ba, wannan ya maka kaza baka yi kaza ba, wannan kai masa dungu ka cuce shi kaza, ka kama aiki ka tafi hajji. To ko wancan zai same ka, kana labbaik ana la labbaik wala sa'alaika, azzalumi irinka. Wa yatlubu musamahatahu liyastaqbila hajjahu bitauba, saboda idurfafi hajjinsa da tuba, taubatun nasuh, wa takhallusu, da neman kukuta min almazalimi, daga cuce-cuce da yi. Aiki ya jirgi, wai kuna jin wannan magana? To haka nan yake, wanda kowa ma ya waje bai haka, amma Alhaji ne min babu aula. Wannan magana ba na Alhaji ba ne kaɗai ba. Wa yajibu alaihi an yatajannaba dhunuba wal ma'asi, ya zama dole ga Alhaji ya nisanci zunubai, ya nisanci sabo. Wa an yuhafiza ala ada'i salawati, ya tsare zuwa sallah. Alhaji ba sallah, me aka yi? Ai da baka je ba ma da yafi. Yaro ko babba, babba ko yaro, namiji ko mace, Alhaji dole kiyaye lokutan sallah, ya dinga sallah akan kari, ya dinga sallah a jam'i, a azamal ibadati. Man aqamaha faqad aqama din, wa man tarakaha faqad taraka din. In aka waye gari mutum yana zo yana da je tafi aikin haji baya sallolin nan, yana bata kansa lokaci ne. Aikinsa gaba ɗaya ba a kallon shi. Wasa'irul wajibati, ba sallah ɗaya ba, da sauran wajibai ma. Wa hadha amru yajibu alaihi fi kulli hayati. Kamar da wannan abu ne ya wajaba a kansa a dukkan rayuwarsa. Biyan wancan kayan zaluncin nan, yin ibadodi akan lokaci, tsare wajibai. Amma Alhaji da yake so yana neman wani babban mukami, dole ya wanka. Dole ya tsarkake kansa daga waɗannan manya-manyan zunubai tukuna kafin kuma ya tsaya ya tsare waɗannan wajibai. Wa fi jami'i halatihi, a dukkan rayuwar mutum ya kamata haka. Lakin alhajja, sai dai Alhaji an keɓe shi, ya ta'akkadu fi haqqihi dhalika li'annahu fi ibadatin azima. Saboda zai shiga wata ibada mai girma. Fala yanbaghi lahu an yadkhula fihi, Bai kamata ba ya shiga wannan ibadan wa huwa mutalabbisun bizunubi wal ma'asi. Aw yaf'ala adh-dhunuba wal ma'asi, ko ya ci gaba da aikata zunubi da sako a can asna al-hajj. Al-hajj ashhurun ma'lumat. Faman farada fihinna al-hajj fala rafas. Babu zinace zinace, ba batsa, wala fusuka, ba fasikanci, wala jidala fil hajji, ba gaddama a zauna a dinga musu, a dinga surutan banza. Sabata anin nabi. Labari ya tabbata daga annabi. Man hajja hadal baita, wanda duk ya ziyarci wannan ɗakin na Allah, falam yarfas, eh hajji ya gama bai yi zina ba. Walam yafsuq, bai yi fasikanci ba. Kharaja min dhunubihi, ya fita daga zunubansa ka yaumi waladatuhu ummuhu. To ka san ba sai an yi tanadi. Kamar wanda yake so ne zai yi kiyamul laili da Ramadana, sai ya zama baya yi sai Ramadanan ta zo. Ya zai iya yi? Baya yi wa. A Ramadana ne ake gane mai kiyamul laili, dama yana yi. Don haka duk wani karatun da za ku yi, ku yi ta yi. An kun yi ruku ya ruku. An kun zauna ya zauna. An yi tahiya an sallame tahiya sallame shi ma tare da shi. Yana jiran liman. Liman ya tashi ma ya tashi. A gama a tashi a tafi tafi. Ba wani soshe-soshe, ba wani canza kafa, ba wani wane ne, dama ya saba. To kago kafin ka je aikin hajji ya kamata ka saba da waɗannan ibadodi sai ka samu aikin hajji. Ba wai ranar aikin hajjin lokacin za ka zama mutumin kirki ba. Ma ai baya yiwuwa. Kamar lokacin da ka zo aikin hajji kana roƙon Allah ka dawwama halin da kake ciki. Ka shirya kanka, ka tsara rayuwarka. Yanzu tana tafiya yanzu har za ka je ɗakin Allah ma Allah ya baka. Ka je ka daɗa roƙon Allah a can ka sauke wani wajibi zai samu wurin zama wajibin. Amma in ba haka ba, to ba haka ba.
Karam kalla.
Eh.
Wannan da aka yi wa wanda ya yi amsashen aikin hajji, aka yi mai alƙawarin an yafe mishi.
Eh. Eh.
Na tsakanin shi da mahaliccinsa ne ko har na al'umma?
Eh, kai baka gani ba tsakaninsa da mahaliccinsa, ai kaga na mahalicci wanda na faɗi da zama suna nan jibge. Amma na kaga ba yayi mazalimu ba. Kaga duk wani laifi tsakaninsa da wani na dukiya ko na ɓatanci ko na menene ya neme su gafara. Ai kaga ya zama kubutacce. Shi yasa kaga aka yi wancan dogon shimfiɗan. Dogon shimfiɗan kafin ka tabbatar da basusuwa ka biya. Ka tabbatar da waɗanda suka ka cuta, wanda cuta da baki ko cuta da dukiya ko da mai duk ka bi su ko sasanta. Sannan ka ma je wajen Allah ka ce Allah am na cuci bayinka. Allah am na cuci bayinka. Kuma ba na riga na gama na roƙe su amma sun yafe min, suka ce yanzu kai rage Allah ina roƙonka ka gafarta min. Ai kaga shi kenan.
Ya zama ma sharaɗi kenan malam.
Su ne ai sa da ma me kanta topic ɗin me tanadi ga aikin hajji. Al-istidad ko? Eh? Lil haji, tanadi ga Alhaji. Wannan shine babban tanadi, tanadin jiki da tanadin rai. In ku ba haka ba, jama'a garari fa ake tafiya. Haisa ga magana tana da muhimmanci, ba dukanmu ne za mu je aikin hajji ba, to amma kowa na sa rai. In yanzu dama ta samu Allah ya faɗo da wata hanya tafiya za ka yi. Ko na nafila, ko na farilla, duk tafiya za a yi. To ballantana akwai maniyyata. To don haka nan wannan shine abin da ya kamata mutum ya tanada. Dama akan yi karatu ai kafin lokaci ya yi. Duk da tsiraru ne za su amfana, to amma ma zai shafi har rayuwar mutane. To haka.
Kamar wanda gwamnati ke ɗaukinta amma kamar malamai a tura su aikin hajji.
Ai to wannan ba aikin su ne ba su wannan kusan da ba aikin da na ɗauko ne ba dai yadda za a aiki. Idan gwamnatin nan gaskiya take a ƙa'ida aka ɗauko haka, in kuma ƙarya take shi kenan shi ma haka. Wannan bai shafe ni ba.
Assalamu alaikum.
Shin gwamnati ɗin gaskiya take yi a kuɗin halal ne a ɗiba a kan ƙa'ida ne ka cancanta akwai menene wannan fanta. In ko ba haka ne ba kai ma kanka ya rage naka. Ba maganan gwamnati ba ko attajiri zai ce na biya ma aikin maka. Ai dole ka duba kuɗin ka ina ka samu. Dan fashi ne. Dan kidnapping ne kila zai ce babba bana zo ka tafi aikin haji. Ce kai mugu, ba na san ka ba yanzu ka gyara ba. Yaushe za ka je gwamnati ga ka tare da kai?
Nan danginka wannan ya taso ya ce kafin shanunsu na haram ne, ya koro nau'in ya koro nau'in ya ɗauki sa kaza ya ce maka gashi zo ka je ka yi aikin haji. Ya ce na san ka ina ka samu wannan shan ko da ko zai kashe ka. Me ma ya haɗa ka da gwamnati? Amma ta shafi mai gwamnati wanda ke cikin gwamnati, kai ka san inda suke samun kuɗin su, kai ka san kujerun waye mutum nawa ka danne kafin a baka. Ta Muhammadu bin Wasu aka ce masa wani dattijo ne malamin addini a filin yaƙi. Har ko akwai lokacin da aka shirya yaƙi, ogan ya gama shirya yaƙin gaba da ce kai dala ina dattijo ne yake. Aka je aka binciko kafin a jima dakaru suka gangara suka ce yana mai mana. Me yake ce ya daga hannunsa sama yana ya Allah. Ya ɗana kwari da baka yana jira ba da umarni. Dattijo ne. Sau ga ita alhamdulillah. Ya tsansa nan ya fi masa kibiya 1000. Du'a'insa ya fi kibiya 1000. Sau da karan daga nan sai ce sai ya gama aka gama yaƙi to ya ce to ya zo ya same shi. Gashi dottijo ne malaminsa ne amma da ya zo ya same shi ce to gaba na zan je aikin hajji ina son tafi aikin hajji. Ya ce zo ka tafi ba aikin hajji zo ka tafi. Daga nan ɗebo maƙudan bai ce to ga ɗan wannan. Ka haɗa ka lallaɓa ka je ka zama abin da zai kai ka. Ya ce duk sojoji ka ba su? Ya ce a ya ce to riƙe kayan ka, kayan haram ne. Kullum za mu ga kar ka tafi da nisa can abin da ma ba ruwanka. Ka tsaya a cikin ka akwai. Ka ji da na jikinka tukuna. Sai dai shi ma wancan ɗin ya tambaya ba mamaki kana aiki ne a wurin su kana mai sai ka dubo daga ina ka same su. Shin an bawa kowa? Ko kai kaɗai aka bawa? Sai ka duba kuma kai wa kanka alƙalanci.
Assalamu alaikum. Akramakallah, wajen neman yafiyansu da mayar musu da dukiyansu zai yi tuba biyu kenan kamar aka haɗa da karatun jiya.
Eh, tuna bi su tuna uku kenan ma. In ka haɗu da karatun jiya, ka yi mutum ya yi jinkiri bai tuba da wuri ba. Mutum ya tubar wa Allah akan abin da ke aikatawa. Sannan ya sake tuba kan bai tuba da wuri ba sai yanzu. Sannan ya ƙara tuba na uku ya samu Ubangiji. Uku kenan. Don da dama kawai mutum ya ɗauka ce Allah na tuba ga kayan ku shi kenan koma ya zauna. Ina abu biyu sun riƙe. Na ɗaya kai za ka tuba wa Allah hai ban tuba ba sai yanzu shekara ta kaza kenan bai yi ba. Sai yanzu da abu ya taso. Sannan na san kai ba zaman kanka kai ba, bawan wani ne, bawa ne na Allah. Kai da kai ba zaman kanka kake ba, akwai mai gidanka. To mai gidanka na shine Allah, bari in je in same shi shi ma. Ka koma gefe ka same shi. Ka gama koke-koken ka, ka gama menene tsakaninka da shi. To ya ce dan ka irin wannan tuba da sharuɗan da aka faɗi, niyya ba za ka sake ba, ka bari yanzu har abada, a ainihin ba za ka ƙara komawa ba. Ka yi nadama akan haka. To wannan tsakaninka da Ubangiji an ce in ka cika waɗannan sharuɗa a shari'a Allah zai karɓa shi. Shi ya san wanda ya cika, shi ya san kayan nadaman gaske. Shi ya san wancan tsakaninka da mutane ne kawai. Allah wal muwaffiq. Jama'a akwai aiki a gabanmu.
Ana gafarta. A daga hadisin nan da muke so.
Cikin hadisi
Eh, daga farkonsa ba.
shine ai man hajjal baita falam yarfus walam yafsuq, ko wanda yi aikin haji bai yi batsa ba, ma'ana bai yi zina ba, bai yi fasikanci ba irin su batsa ko sumbantan wata.
Eh.
Kharaja min dhunubihi ka yawmi waladathu ummu. Kamar ran da mahaifiyarsa ta zo shi ne aka ɗauko to zunubi tsakaninsa da wane ne ne duka wannan ai an riga an yi shimfiɗa mai kyau in dai kana tare da magana. Fa magfiratu dhunubi bil hajji, yafe zunubai ta dalilin aikin hajji. Wa dukhulil janna, gashi da an ce an yafe masa zai shiga aljanna. Murattabun yakan taso ne ala kaunil hajji mabrura. Ba fa duk hajji ne yake yafe zunubai ba. Ba fa duk hajji ne a ainihin mutum kan samu gafara ba, sai hajji cikakke. Wa innama yakunu alhajju mabruran, hajjin nan kuma kan zamo cikakke bistima'i amraini fihi, sai abu biyu ya haɗu a cikin hajji. Abu na farko al-ityanu fihi bi a'malil birri, a hajjin mutum ya zo da ayyukan alkhairi. Wa minha al-ihsanu ila nas, daga cikin ayyukan alheri Kyakkyauta wa mutanen da kuke hajji da su, wanda kuka tafi tare da mutanen da suka zo daga uwa duniya da suka zo, duk wanda ka gani ka tabbatar da ka yi masa ihsani daidai iyawanka. Wani ihsani da aiki, wani ihsani da magana, wani ihsani da agazawa ne cikin kaza, wani ihsani kila wani abu ka kada ka taimake shi. To dai ya zama a aikin hajjin nan ba wai burin ka kewaye ɗakin Allah zuwa Arfa ka roƙi duniya ka doyi lahira daga can, sai kana haɗawa da kyautatawa bayan Allah. Wa'annan bayi da suka zo daga gari ka daban-daban da kuka fito daga, to ka kyautata musu, shi ne za ka samu hajji mabarur. In ku ba haka ba, gararin ka kaje. Wasilati, da sadar da zumunci, wa husnul khuluqi, da kyawawan halaye, kyakkyawan mu'amala. Lokacin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama anil birri, menene birru ya Rasulullah? Qala husnul khuluqi, kyawawan halaye, kyakkyawar mu'amala tsakaninka da mutane, manya da ƙanana, attajirai da talakawa. Wa hadha yahtaju ilaihi fil hajji kathiran. Wannan kyautatawa yahtaju ilaihi kathiran, ana bukatan kyautatawa da yawa a ina? Fil hajji. A yanzu dole ne ka bi kana kyautatawa bayan Allah, amma kaga aikin hajji ya fi yawa. Bi haythu yu'amilu nasa, inda mutum yake mu'amala da mutane daban-daban. Don kaga mafi yawanci yanzu mutum na zaune na gidan shi, sai irin wannan juma'a muka ɗan taru haka kaɗan. Amma jama'a sai ka je aikin hajji, nan za ka ga jama'a, nan za ka ga al'umma a duniya. Kuma duk kana mu'amala da su, duk dangin ka ne, da fararen nan da baƙaƙen nan da gajejjeru da dogaye da gabza gabzan nan, duka ka kalla jama'an ku ne a gaban Annabi. Yu'amilu nasa bil ihsani bil qawli, wajen maganganu, wal fi'li, da aiki, ayyuka, sawa'un kanu min rufqatihi, cikin tawagarsa ne fi safari, aw min sa'iril Hajj, ko sauran alhazai ne, alladhina yaltaqi bihim fil hajji, wanda ke saduwa da su a aikin hajji. Za ga mutanen ƙasashe, sai dai mu ƙasanmu kafin ka ga likitoci za ka daɗe. Amma su wancan suna yawo da mota, asibiti an rubuta, kana zuwa dama ko baka jin, baka ji na farko da yake galiba ne an fi jin kalma, to ya sai ma turanci, babu turanci, ka nuna musu ciwo nan take su zuyi ma komai da kake nema a baka magani, ba sai ɗan garin su ba. A'a, su kawai sun shirya fi sabilillahi ne kawai. Gwamnatocinsu suna taimakawa fi sabilillahi, ba sai asibitin ku ba. Oh, za ka gaji tun waken ta aje haka ne, ga asibiti an tana da magunguna, an tana da likitoci, kullum suna cikin aiki. In kuma an yi me yake da suna jadawal ne, wannan daga awa kaza zuwa awa kaza, wannan daga awa kaza zuwa awa kaza, duk inda ka bullo ka zo ka ce ban da lafiya, za a duba mura ne, menene ne, nan take za a baka abin da ya fi ƙarfin su ce yana da buƙata, wannan zai dan sanyaya maka ciwo, amma kai maza maza ka samu zuwa babban asibiti. Wannan abun babba ne, sai ka kwanta, kila sai an yi kaza, kila sai an yi kaza, amma akwai cikakkun kan bincike a wurin. Kaga shine kana kyautatawa wanda ka sani da wanda baka sani ba. To yadda gwamnatocin musulunci na duniya kan yi, to ai kai ma za ka iya kai kaɗai ɗinka. Duk inda ka ga wani mai bukatan taimako a aikin hajji, ka yi masa, kai ma za ka samu. Wa kada kila an ce innama summiya safaru safara, ana cewa tafiya tafiya ne li isfarihi an akhlaqir rijali, saboda gogar da mutum a tarbiyyar mutane, gogar da tarbiyyar mutane, ka saba ga masu bukatan taimako, ga ka taimaka, ga kaza ɗin ka goge a wajen aikin alheri, ka iya haƙuri, training ɗin da ka yi akan haƙuri, ka ga wannan ya ɓata ma, wannan ya mara ka ce albaka haƙuri, albaka haƙuri. Wa fi Musnad al-Imam Ahmad rahimahullah, labari ya zo daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma, in kuma shi ya karɓi magana daga Annabi, yana cewa alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji cikakke bai da sakamako sai aljanna. Har ka samu yin wancan hajji kubutaccen nan wanda aka ce na kyautatawa jama'a, gyarawa wanda ka gyara magananka, ka gyara aikinka, ka gyara menene ɗinka, wa'annan bai da sakamako sai aljanna. Qalu wa ma birrul Hajj ya Rasulullah, me ya kyautatawa alhazai ya Rasulullah? Qala it'amu ta'am, ka ciyar da su abinci. Kada ka Ne ka sa aljihu kawai, ko ina ka ga ana sabil ka gudu ka shiga layi, ka karɓo, ka karɓo, ka karɓo. Kai ba ka gani mutane suna ta bayarwa, me suke nema? Akwai abin da suke nema. Karanci ka ɗauki nauyin kanka, amma kai ma kyanta in ka samu ɗan abincin ka zo mu je mu ci abinci. Ka samu wani kila ɗan fake-fake a gidan abinci ka ce zai zo ce a kai bar kuɗin ka zo mu ci abinci. Kai ma ka infaqu fi sabilillah. Masu sadakan nan ba fa wai ba su san daɗin dukiya ne ba. Sun san daɗin ta, wurin tsada ne saboda in ka ga mutum wai in ji Bahaushe ya ƙona rumbunsa cike da hatsi. Ya san inda tokar rumbu take da tsada. A cika tirela da abinci. Ƙatuwan tirela a cika ta ga abin a ciki ga gama nan daga naman kaji sai shinkafa sai apple sai yogurt sai wane ne, kwali guda ƙato, ga shinkafa a gefe, ga kaza a gefe, ga apple a gefe, ga yogurt a gefe. Duk a haɗa in ce ma ungo. In kana zai ce bari a ƙara ma. Sai ka ce ya isa. To ai kai sun maishe ka, ai abin da suka maishe ka. Kai ma koma gefe ka samu yan kuɗin ka, ba wanda aka baka ne za ka zagaya yadda ka karɓa shi ma ya karɓa. Kuma ka samu ɗan fake-fake wurin cin abinci. Sai zai biya ce a tsaya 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 ba komai. Riyal kaza kaza ne, ungo ungo ungo. Kai dan wani ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Kaga shi kenan ya fara cewa me sunanka, daga ina ka zo, menene ya faru, kun kulla abotaka. Ya ji daɗi ka riga shi, kaga yana neman ka. Kaga wannan nan da ake kulla zumunci, amma kai kenan sai dai ka bi layi. Kuɗin ka ka soke. Sai dai kai ta cin sabili. Kai wallahi bai wannan wayo bai yi ba. Wayo ya zama wayon banza. Wata gyatuma tana bani labari ranar mai tsohuwa ce ta ce in Allah ya dana daina cin sabili har abada ba zan sake cin sabili ba. Sai dai in ta ɓaci. Ita na je aikin hajji na lura da wani lebura da rana ina dako ina menene, in yamma ta yi wai sai gashi ya dafa abinci ina sabil ya Allah. Shi ma ya kudura wannan karɓi ka tafi ɗin nan ina ce sabil ya Allah. Wannan ba shi na gan shi ɗazu ina ɗaukan kaya ba. Ni kuma a matsayi ta hajjiya na taso daga Najeriya zan je aikin hajji sannan in karɓi sabilu ɗin wannan ci. Kai wallahi bai yi ba. In Allah da daina cin sabil daga yau. Ni ma zan yi ƙoƙarin samun ciyar. To irin waɗannan zuciya ya kamata muna da ita. Masu bayar wannan suna son kuɗin su ma. In dai maganar dukiya ne ba ta isan mutum, ba abin da zai cika mutum sai ran da ya kamci ƙasa. Ran da ka mutu ƙasa ta zo ma ta cika bakinka, ran nan ne za ka ƙoshi. Amma dai duniya ne ba ta isan ka. Haka ake rufe ido kai maka bayar sabili. Saboda haka nan shi na aka ce id'amu ta'am, ifsha'us salam, yaɗa sallama. Duk mutumin da ka gan shi ainihin kai masa dan murna ka ce assalamu alaikum, zai ce wa alaikum assalam. A kalli juna baka san yaran sa ba, bai san yaran nan ba. Eh ma yaran sa kai ma kai masa ka ce sannu. Inda ka kai haka ya san kai da shi kai. Shi ma ya buga ma yaran sa. Shikenan a watsi. Kana waigensa ina waigenka. Su ila Sa'id ibn Jubair radiyallahu rahimahullahu ta'ala. Ayyul haji afdalu? Waya alhazai wani Alhaji ne yafi? Alhazana duka masu zuwa aikin hajji wanne ne yafi a cikinsu? Qala man at'ama ta'ama wa kaffa lisanahu. Wanda ya ciyar da abinci ya tsare harshensa. Hajjin ka nawa? Ka taɓa saya wani abinci kyauta? Ko ka samu wani yana neman ruwan sanyi ka ɗauka ka bashi? Ko ka sai irin ruwa mai ɗan galmi-galmin nan da ɗan zaki-zaki ka ɗauka ka ba wani? Amma an baka ba iyaka. Ruwan sanyi ma wurin su can ba wani abu ne ba. Inda abun nan ne tanka ce za ka tana tafiya nan mai zafi kaman kankara, nan mai menene. In mai zafi mai sanyi kake so ƙarara gashi nan. In mai ɗan zafi ka ɗebo nan ka ɗebo nan ka gauraya ka sha. Yaushe za ka sai ruwan sanyi? To amma a ce kana da shi har Allah sa wani na da buƙata ka ce in gusha. Kai ma ka samu ka shiga cikin wa'annan. Duk yadda za a yi ba za ka ce baka samu ba, nema za ka yi. Ka nema ka samu ko a ƙabilan ku ko a ƙabilan wasu ka ga mai buƙata ka ɗauka ka bashi, kai ma ka shiga cikin wa'annan wa'anda hajjin su tafi. Wanda hajjin su tafi. Ataba ta'ama wa kaffa lisanahu, ya tsare harshensa. Ya kamata ka je aikin hajji gabaki da ka soke kamfanin hira. Ka fara soke kamfanin hira tun daga nan. Wanda za a zauna a yi ta maganan banza, siyasa kaza, wane ne kaza, waye ya mutu, waye ya yi menene, Tsuguna a can, an tashi a can, duk ka rabu da irin wa'annan, ka koma ibadan Allah. Ya zo cikin marasi ɗin Khalid bin Ma'dana, shi kuma ya same shi, an same shi daga Adamu, yana cewa ma yasna'u min man ya ummu hadal bait. Me Allah zai yi da mai zuwa aikin hajji idan lam yakun fihi khisalun thalath, in bai da hali uku? Me Allah zai yi da hajjinka? Me Allah zai yi da hajjinki idan baki haɗa siffa uku ba? Wato ba abin da Allah zai da hajjinka idan baka da hali uku. Ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Na ɗaya, wara'u, tsantseni, mana gudun shubuha, ya hajizuhu, da zai kare shi amma haram Allah. In dai baka da tsantsani, mutum zai je aikin hajji komai kamuya muya, ba wai magana ya je aikin hajji sata ba, duk bata taso ba, ya zama komai abinci ne a gare ka, to Allah bai da bukatan hajjinka. Wa hilmun, da haƙuri, yadbidu bihi jahalahu, wanda zai kare wautansa da shi. Yanzu nan za ga an tashi za a yi dambe. Na me za a yi dambe a aikin hajji? In dai baka da haƙuri, kullum kai tunanin ka a yi dambe, kai sai dai Allah ya gafarta mana. Kullum ko menene sai dai zage-zage, sai dai menene, da kaga abin da baka so sai tura ashar. To Allah ya ce bai zai da hajjin ka. Har baka da haƙurin da zai tsare wautarka daga mutane, Allah bai da buƙatar hajjinka. Wa husnu sahabatin liman yashabu, da kyakkyawan mu'amala ga wanda kake mu'amala da shi. Wa illa, in ku mutum bai da wannan abu uku, na ɗaya tsantseni da zai hana masa haram, na biyu haƙuri da zai tare shi daga wautarsa, na uku kyakkyawar mu'amala da mutane. In dai mutum bai da wani muke ƙaƙaƙulowa, kana iya kana da littafin ka karanta, amma lokacin kamanta sai ka gama ɓanna tukuna ka zo kana mutane karatu ka tuno. To dai Allah ya sauƙaƙe jama'a. Fattaqullaha ibadallah, bayan Allah gurguje mu ji tsoron Allah. Wasta'iddu lil Hajj, tare da tsoron Allah da nutsuwa, wattawadu'u fihi lillah, wal ihsanu ila rashin cutar da su, wa mudayaqatihim, da matsa da ainihin takura su, jefa su cikin takuruwa. Wasbiru ala mashaqihi, ay haƙuri kan wahalhalun aikin haji, wa ma yanalukum fihi, duk abin da ya same ka aikin haji, fihi min at-tabi fa innahu min al-jihad fi sabilillah. Jihadi kuwa ya san bai rabuwa da wahala, tare ke da wahala. Don haka nan wannan a taƙaice ayoyi akan wannan hadisi, akan wannan tanadi ɗan kaɗan ne ala sabilil misali. Allah ka karɓi ayyukan. Alhamdulillahi ala ihsani, والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فهذه الثلاث يحتاج إليها في الأسفار، وخصوصا في سفر الحج، فمن كملها فقد كمل حجه. وفي الجملة فخير الناس أنفعهم للناس وأصبرهم على أذى الناس، كما وصف الله المتقين بذلك فقال: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. وقد أمر الله تعالى بذكره وقطيفة ما تساوي 4 دراهم. وقال: اللهم اجعلها حجة لا رياء فيها ولا سمعة. وعلى الحاج قبل أن يسافر للحج أن يكتب ماله وما عليه من الديون وما عنده من الودائع والأمانات، من أجل أنه لو قدر أن يجري عليه شيء في سفره من الموت أو عائق Ila watanihi fa innahu yakunu